Ni ce wadda na lashe gasar Hikayata a shekara ta 2022. Gasar BBC ai nasara ce, kuma ita nasara wata aba ce wacce kowa yake bi a guje, kowa yana neman nasara. Na yi nasarar zamowa gwarzuwa, na lashe kambu, na kasance ta farko da labarina mai suna Garar Biki. Ita wannan nasara abu ce wacce za ta tabbata, za ta dawwama. Duk lokacin da za a zo a duba za a ce ashe Amira ta taɓa zama gwarzuwa a Hikayata.
Farin ciki na ba zai misaltu ba, domin na daɗe ban tsinci kaina a cikin farin ciki kamar wannan rana ba. Na gode wa Allah. Na san wannan gasa ce babbar gasa wadda BBC take shiryawa a kowace shekara. Mutane da yawa ne suke shiga cikin wannan gasa. Amma kuma duk wanda ya ci wannan gasa to Allah ne ya bashi, domin gasar BBC tamkar haji ce, hajin mata, kiran Allah ne.
Hakika wannan kuɗi zan yi abubuwa da su da dama. Ni ɗaliba ce, ina karatu. Zan ci gaba da bunƙasa karatuna, zan ci gaba da bunƙasa rubutuna da wannan kuɗi. Zan yi kuma wasu ɓoyayyun abubuwan da baki ba zai iya furta su ba. Hakika BBC suna ba wa mata gudunmawar da baki ba zai iya furta ta ba. BBC suna ba da gudunmawa, suna zaburar da mata wajen su bankaɗo matsalolin da suke damun al'umma, suke damun 'yan uwansu mata. Ba abin da zan iya faɗa sai dai na gode wa Allah bisa wannan nasarar da muka samu ni da sauran 'yan uwana guda biyu. Hakika na gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, ina gode wa malamaina, ina gode wa 'yan uwana marubuta baki ɗaya. Hakika marubuta sun bani gudunmawar da baki ba zai iya furtawa ba. Daga cikin marubuta magabatan waɗanda suke yayye a gare mu sun koyar da mu, sun kuma sanar da mu ilimummuka akan tsarin rubuta labarai.